Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin halin da ƙasar take ciki gami da kallon wasu bidiyoyi, yayin da a wasu ɓangarorin ƙasar ta Najeriya ƙasar ta fara ɗaukar zafi da kuma shiga cikin wani hali sakamakon daina karɓan tsoffin kuɗaɗe da bankuna suka fara yi. Da suka ce cewa ai tun 10 ga watan 2 shekara ta 2023 wa'adin daina karɓan tsoffin takardun kuɗaɗe a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika za ku ji yadda zanga-zanga ya ɓarke yayin da dabannin matasa suka fara tada hankulan 'yan uwansu al'umma a cikin ƙasar ta Najeriya sakamakon ƙin karɓan tsoffin takardun kuɗi da suka fara yi. Sannan kuma za ku je da gwamnan babban bankin ƙasar ta Najeriya CBN ta ce cewa za ta kama duk wani ɗan POS ɗin da yake karɓan maƙudan kuɗaɗe ƙasa da naira 200 a matsayin charges ɗin kuɗaɗen da al'umma ƙasar ta Najeriya suke cirewa. Haka zalika za ku ji wani gwamna a can jihar ta Kudu yayin da ya yi abin a jinjina masa, yayin da ya ba da dokar akan cewa duk wani bankin da suka ƙi karɓan tsoffin kuɗi a jiharsa ta Ogun, to fa dole sai ya rufe wa'innan bankuna, domin ta ya za a jefa dubbannin al'ummarsa cikin tashin hankali yayin da babu sabbin kuɗaɗen, kuma ce cewa al'umma ba za su karɓi tsoffin kuɗaɗen ba, ba za a yi amfani da tsoffin kuɗaɗen ba. Haka zalika za ku ƙara jin yadda a can jihar Sokoto yadda mutane da dama da 'yan kasuwa game da bankuna su ma dai suka daina amsan tsoffin takardun kuɗi a yankin jihar nasu. Tabbas dai wannan abin ya jefa dabbannin 'yan Najeriya cikin tashin hankali da kuma inna lillahi. Haka zalika masu sauraro, kuma dai daga ƙarshe yau gare ku muke, muna so daga ƙarshe da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da halin da kuka tsinci kanku sakamakon wannan sauya fasalin kuɗin a Najeriya. Shin a yankunan ku har yanzu ana karɓan kuɗaɗen ko kuma a'a kuma an daina karɓa? Shin a yankunan ku bankunan yankunan ku suna sako muku sabbin kuɗaɗe a wadace ko kuma a'a kuma dai kuna cikin halin inna lillahi? Shin ya kasuwanci yake gudana a yankunan ku? Shin a wani hali kuka tsinci kanku? Shin kun ji daɗin wannan fasalin sauya sabon kuɗin da kuma irin tsarin da gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma gwamnan CBN suka bi? Shi yasa dai masu sauraro, kuma dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu faro daga can kudancin ƙasar ta Najeriya domin su sun fi ɗaukar zafi akan wannan yanayin fasalin sauya kuɗin, sakamakon su sun ce cewa ba za fa su haƙura ba. A ranar Talata masu zanga-zanga suka cika shataletalen Joju na titin Idiroko Ota, wanda ya jawo cunkoson ababen hawa. Bayan ƙone-ƙone a titi, mutane dai sun soki gwamnatin Buhari da kuma zargin APC da gallazawa talakawa tare da tura dubbannin al'umma cikin tashin hankali, domin a mulkin su ba abin da aka amfana da shi face kawai ƙara tusa al'umma cikin kunci da kuma baƙin ciki. Haka zalika gwamnan Ogun ya gargaɗi bankuna da cewa zai rufe duk wani banki da ya ƙi karɓan tsohon kuɗi a jiharsa. Gwamnan ya kuma ce dole ne su ci gaba da karɓan kuɗi tun da dai babu sabon kuɗaɗe a hannun al'umma. Harkokin kasuwanci sun tsaya biyo bayan zanga-zangar da wasu fusatattun mutane suka yi a 'yan Sanko Ota da ke jihar ta Ogun. Gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya yi barazanar rufe duk wani bankin kasuwanci da ke kin karɓan tsohon kuɗi, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust suka rawaito. Hakan ya biyo bayan rahoton haramta kuɗin da wasu bankuna suke yi da kuma mutane da kuma 'yan kasuwa, biyo bayan ƙarewar wa'adin 10 ga watan 2 shekara ta 2023 da babban bankin ƙasar ta Najeriya ta bayar akan cewa shine ranar da za a daina karɓan tsoffin kuɗin, yayin da al'umma dai ba su farga ba, sun maida abin da ya kamar wasa ne. Kuma kazalika 'yan ƙasar ta Najeriya dai sun yi amfani ne dai da furucin da kotun koli ta yi akan wa'adin daina karɓan tsoffin kuɗaɗen. Sai gashi nan dai kuma an zo an jefa al'umma cikin halin 'yan lillahi, yayin da 'yan Najeriya dai ba su yi zato ba kwatsam aka ce cewa an daina karɓan tsoffin kuɗi. Tabbas wannan daina karɓar tsoffin kuɗin ya jefa dubbannin al'umma fa cikin halin tashin hankali game da barazana, yayin da 'yan Najeriya suka ta fito ƙwansu da kwarkwatansu suna cece kuce akan wannan sabon sauyin daina karɓar tsoffin kuɗaɗe da aka yi kwatsam, wanda dai an ce cewa ranar 10 ga watan 2 shekara ta 2023 za a daina karɓar tsoffin takardun.
Amma lokacin yayi sai mutane suka fuskanci cewa fa ba fa lallai ba ne a daina karɓan tsoffin kuɗin. Duba da irin furucin da kotun kolin ta yi, da ƙarshe dai al'umma suka ci gaba da karɓa. Sai kuma dai daga ranar 14 ne wasu bankuna da 'yan kasuwanni suka ƙara jefa al'umma cikin wani hali, yayin da dubbannin al'umma suka ta je lalluka a cikin jihohin nasu sakamakon kin karɓan tsoffin takardun kuɗaɗen nasu. Haka zalika idan muka leƙa jihar ta Sokoto, 'yan kasuwa da bankuna su ma dai sun daina karɓan tsoffin takardun naira. Rahoto daga jihar Sokoto sun bayyana cewa bankuna da sauran wuraren kasuwanci su ma dai sun daina karɓan tsohon kuɗi a ƙasar ta Najeriya. Wani ma'aikacin banki ya shaida cewa matakin na zuwa ne biyo bayan umarnin da babban bankin ƙasar ta Najeriya CBN ta turo da shi. Dubbannin al'umma dai su ma dai a can yankin jihar ta Sokoto sun shiga wani hali. Wasu masu gidajen mai da 'yan kasuwa da kuma bankunan kasuwanci sun dai ƙauracewa umarnin kotun koli da ta yi akan cewa a ci gaba da karɓan sabon kuɗin, a ci gaba da karɓan tsohon kuɗin har sai ranar 15, kafin nan dai za ta yanke hukuncin za a ci gaba da karɓa ne ko kuma a'a. Kotun koli da kuma shawarwarin hukumomin ƙasa akan dokar sabon kuɗi inda suke ci gaba da ƙin karɓan tsohon kuɗi a jihar ta Sokoto. Rahotanni daga jihar Sokoto kamar yadda gidan jaridar Punch suka tabbatar cewa da yawa daga cikin bankunan kasuwanci a jihar ba sa karɓan tsohon kuɗi daga abokanayen hulɗar tasu. Yayin da wannan hukuncin ya ƙara jefa al'ummar jihar Sokoto cikin halin inna lillahi, duba da irin yadda mutane da dama sun mallaki tsoffin takardun kuɗaɗe sakamakon ƙarancin sabbin kuɗaɗen a hannunsu. Shi yasa dai hakan yasa suke hulɗa da kuma kasuwanci da tsoffin 'yan tsirarin kuɗaɗen da suka rage musu, sai kuma kwatsam aka ce an daina karɓa. Wani abokin hulɗa da banki wanda ya shaidawa majiyar gidan jaridar Punch cewa ina banki da safiyar nan don ajiye kuɗi, amma babban abin mamaki masu karɓan kuɗin sun ƙi karɓan tsofaffin kuɗinmu. Mun yi ƙoƙarin yin magana da shugaban reshen bankin wanda ya shaida mana cewa babban bankin ƙasar ta Najeriya CBN ne ya turo da umarnin a daina karɓan tsohon kuɗi. A wani takaici ne hukumomin da ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya su ƙi bin umarnin da kotu ta basu, hakan ba daidai ba ne. Sannan an rawaito cewa da yawa daga cikin gidajen mai, musamman babban kamfanin mai na ƙasa wato NNPC, su ma dai sun ƙi karɓan tsofaffin kuɗi a hannun abokan hulɗarsu da kuma masu amfanin zuba mayuka a cikin ababen hawansu. Tabbas dai wayannan abubuwan hukuncin da aka daina karɓan tsoffin kuɗin a Najeriya kwatsam abin ya jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali. Duk da dai yanzu dai an ƙara fito da wata sabuwar sanarwa akan cewa al'umma dai kar su tada hankulansu, su adana tsoffin kuɗaɗen nasu, su garzaya zuwa CBN da ke cikin reshen jihohin nasu. Za a ba su takarda su cike, yayin da za su ba da tsoffin kuɗaɗen nasu za a sanya musu a cikin asusunsu. Amma dai sauran bankuna ba za su karɓi wannan kuɗin ba. Don mai buƙatar a karɓi kuɗinsa to fa sai dai ya garzaya zuwa reshen CBN da ke jihar tasu domin a karɓi kuɗaɗen nasa a sanya mai a cikin asusun nashi. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan. Muna so dai da kar ku manta da bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma halin da kuka shiga game da wannan kwatsam na lokaci ɗaya da kuka ji cewa an daina amfani da tsoffin takardun kuɗi a ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ya ƙara jefa dubbannin al'umma cikin wani hali da kuma mawuyacin hali. Shi yasa dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan sauyin yanayi da aka shiga. Duk da dai an riga da dama gwamnan babban bankin ya ba da sanarwar ranar 10 ga watan 2 shekara ta 2023 ne shine wa'adin da za a daina amfani da tsoffin takardun kuɗin.